Saboda haka ni ina tabbatar maka da cewa wallahi la da'ati min bi ma'aluqin fi ma sayati halqi, ba zan yi biyayya ga jagoran da duk wani da ya zalunce ni ba wallahi, domin wannan ma haramun ne a musulunci. Kakan yi biyayya akan shugaban da kake ganin cewa adali ne ya maka adalci, amma ni wallahi ba zan yi biyayya ba wani mahaluki da ya itirsasa ni in yi biyayya akan shugaban da ya zalunce ni ba zan yi ba.
Yanzu shikenan za a ce a ka daina wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya biyayya tunda haka ta faru?
Aini na faɗa cewa tunda har bai san irin gudunmuwar da na bashi ba, kuma yana ganin cewa waɗanda ya ba shi shirkinsa da ai ba takara a taron wanda mutane suka tsane shi, shi zai zo itallata su da Peter Obi. Ka gani an nuna ba ma a son gudunmawa ta, ai wannan a fayyace take, tunda ya nuna baya son gudunmawa ta, sirikin nasa da wanda suka ba sai su je su ci gaba. Sunana Mustapha Salisu Musa wanda aka fi sani da Fernandes.
To gashi jam'iyyar NDC kusan za a iya cewar masu ruwa da tsaki sun zauna sun fitar da 'yan takarar da za su yi mata takara a matakai daban-daban a wannan jiha tamu ta Kano, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka nemi a takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tarauni a wannan jam'iyya ta NDC Kwankwasiya. Sai kuma kwatsam aka ji an sanar da ɗan takara ba tare da an ji sunanka a ciki ba. Menene ƙarin bayani, me za ka ce dangane da haka?
To Malam Muhammad, gaskiya ne masu ruwa akwai tsaki kamar ma yadda ka faɗa, don wannan ruwan akwai tsaki. Gaskiya ne an zo an yi abin da aka so ake so a tsari na dimokuraɗiyya, wanda kuma ni babu abin da zan yi sai dai na gode wa Allah, saboda mutane da yawa suna kira na yau, ina gaya maka ko bikin sallah ni ban samu na yi ba, domin ana tausaya min, domin ana ganin irin gwagwarmayar da ne akan kare mutunci da kima ta jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni abin da nake so mutane su fahimta su sani, ni fa ba ɗan Kwankwasiya ba ne ba, ba ɗan APC ne ni ƙaruwar lahi, amma yanda gwamna isa mu takun saƙa da Kwankwaso ne carab a lokacin da midfield ɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta siyasa ta karye, na zo na bashi kariya. To amma fi sabilillahi a ce wai ya hofantar da ni, mutane wannan sun cika da mamaki. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ai kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, jiblatul qulubu ala hubbu man asala ilaiha, ai an halicci zukata akan san mai kyautata mata da kuma kin wanda yake munana mata. Ni kaga yau da a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya min alheri, zan zama nasa, zan zama nasa. Amma yau kamar yadda na ga Rufa'i an ga sanata yana magana cewa adali ne, eh ai shi ya taba, an bashi ya taba, amma mu yau fi sabilillahi a lokal gamman ɗin nan tamu ta Tarauni, kowa ya san ba san sirikin nan na Kwankwaso ake ba, kowa ya san ba a san Muntari Yarima, amma an zo an ba shi kuma haka an ɗau majalisar jiha sun je sun yi abin da ake so. Shi wanda aka ba ya riƙe ciyaman ɗin lokal gamman, ana shiga ADC aka ba shi shugaban ADC na Kano, yanzu kuma ya zo muna takara, shi ma ya ce yana nema, an ɗauka an ba shi. Mu ba 'ya'ya ba ne ba, ko mu dan ba mu da sirikai masu hannu da shuni masu mulki? Yanzu kaman Aminu Warkal da aka ɗauka aka bashi, ai akwai bidiyonsa da ake ta dawowa da shi yana maganganu akan jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sai an ba da kuɗi yake ba da takara. Yanzu kuɗi ya bayar kenan aka bashi takara. Kuma abin da nake so 'yan Kwankwasiya su sani, duk wannan soki burutsin da zancen banza da suke, lokacin da Kwankwaso ike nema a bashi kariya, me isa su ba su zo sun kare shi ba? Ni ne na zo a lokacin da central midfield din ta karye, na zo nake bashi kariya, wanda duniya ta sani na ba da gudunmawa fiye da kowa. Kuma ni su sani cewa ni bana cikin waɗanda suke makafi, domin za su ce mu awakinka ne madugu duk inda ka ja mu. Ai walaqad karamna bani adam, Allah ya girmama janibin ɗan adam. Saboda haka ni kin hankali na da lafiyar kwakwalwata, kuma duk mutane wasu za su ce ko dan ba a ban takara ba na tafi, ai sunna ce ta Allah, waje an laila libasa waje an nan nahara ma'asha. Mun muku rana dan ku je ku nema daga taskokin Ubangiji. Babu laifi shi ma Kwankwaso mafitarsa iduba ya shiga ADC ya ga bukatarsa ba za ta fiya ba, ya daɗa jan mu NDC. Saboda haka babu laifi dan ka nema abu baka samu ba, ka zo ka nuna Takaicinka da damuwarka. Saboda haka ni dai mu ga wanda aka ba takarar, mu ga wanda zai ya isa ya zo ya tallata mana Peter Obi, ba za mu yi ba, domin ina gaya maka muna da sai mu 'yan arewa, kuma ƙuri'an nan tana arewa maso yamma, kuma ina son tabbatar maka da cewa ni wannan abin zan nuna duniya cewa ni ɗan halak ne.
To wani zai ce ya kuma gashi kuna cikin jam'iyya ɗaya kana ikirarin cewar kamar za ku yi antifati kenan. Me yasa ba za ka yi haƙuri ba a ganin cewar duk da an kwarfe ka ba za ka yi haƙuri ka bi jagoran ba, tunda ai gaba za a ce ta fi baya yawa, baka san wani ko wani tanadi ya ma ba?
To ai bayan ma an yi min. Bayan an yi min, Muhammadu, na zo na nemi kujeran nan da aka ba ADS na kai, sai aka ɗau takarar nan aka har kurkurtar da ni, aka ce akwai gaba. To yaushe gaban za ta zo? Ai dama da wannan shine na farko, ni ma na san ban yi adalci ba. Ko ba haka ba? Amma tun da ba shine na farko ba, to kaga wannan abin ya nuna mu 'ya'yan bora ne, ba a son mu. Saboda haka za mu je mu nemo wa kanmu mafita. Ina mai tabbatar maka da cewa za mu nemo wa kanmu mafita, ina faɗa da capital letter. Kuma dama duk muna yin abin nan ne saboda mutane su sani cewa mu ba wai muna yin abin nan ba ne ba don a ce kawai ba ma son zaman lafiya ko kuma ba ma kishin talaka. Amma wani lokacin akan frustrating ɗin mutum, sai a kai kama inda kai ba shine ra'ayinka ba. Saboda haka ni ina mai tabbatar maka da cewa kowa ya gani na yi wa Kwankwaso gwagwarmaya a lokacin da ike buƙatar 'yan gwagwarmaya. Saboda haka ni yanzu ina mai tabbatar maka da cewa ai duk abin da zan yi masa na in kare mutuncinsa na yi, kuma an nuna cewa ni yanzu an nuna min halin ko in kula. Saboda haka yanzu mun take wasan siyasa. Wannan siyasar layin mu ce, mun san yadda ake yin ta, kuma ina tabbatar maka da cewa za a buga siyasa wannan karan.
To yanzu kenan ta tabbata antifatin za ku yi wa ita jam'iyyar NDC kenan.
A ai dama maganar to su waye ma za su iya tare a yanzu ma 'yan arewa ca suke su ba za su zaɓi Peter Obi ba. Kafin ma ka zo wannan gabar kowa ai duk kuma su kun magana ai tana komawa kunnuwansu, kowa ca ike ba zai yi Peter Obi ba. Saboda haka mu da ake ganin za mu ƙara jam'iyyar ta goma shi an zo an nuna mu ma ba mu isa ba. Saboda kamar yadda nake faɗa maka mu ba mu da auratayya ko kuma ba sirkuntaka, an zo an hofantar da mu. Saboda haka mu 'ya'ya ne ba bayi ba.
To ai wasu za su ce daman kun shigo jam'iyyar ne domin a baku takara, me yasa ba za ku ɗan yi haƙuri na ɗan lokaci ba, tunda kaga jam'iyyar tana hankoron ganin ta kafa gwamnatin jihar Kano, maybe ko rabonku a can yake, ba wai a ita wannan kujera da kuka nema ba ku samu ba.
Kuma ina mai Ni da nake magana da kai da kai da kake magana da ni, wa ike da tabbacin gobe? Ai idan Alhaji mai raba tuwo tana son ka, mai dafa tuwo tana son ka, da mai raba tuwo ba yanda za ka wahala ko ka hofanta. Saboda haka ni ina tabbatar maka da cewa Muhammad, wallahi la da'ati min bi ma'aluqin fi ma sayati halqi, ba zan yi biyayya ga jagoran da duk wani da ya zalunce ni ba wallahi, domin wannan ma haramun ne a musulunci. Kakan yi biyayya akan shugaban da kake ganin cewa adali ne ya maka adalci, amma ni wallahi ba zan yi biyayya ba wani mahaluki da ya itirsasa ni in yi biyayya akan shugaban da ya zalunce ni, ba zan yi.
Yanzu shikenan za a ce a ka daina wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya biyayya tunda haka ta faru?
Ai ni na faɗa cewa tunda har bai san irin gudunmuwar da na bashi ba, kuma yana ganin cewa waɗanda ya ba shi shirikinsa da ai ba takara a taron wanda mutane suka tsane shi, shi zai zo itallata su da Peter Obi. Ka gani an nuna ba ma a son gudunmawa ta. Ai wannan a fayyace take, tunda ya nuna baya son gudunmawa ta, sirikin nasa da wanda suka ba sai su je su ci gaba.